Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha la yastahi an yudriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma allazina amanu faya'lamuna أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقون. إن الذين يقولون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Akramaka Allah.
Barka da zuwa.
Assalamu alaikum. An wuni lafiya?
Na gajiya.
Alhamdulillah.
An wuni lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
A ku ne a tafe?
Wallahi mu ne.
Allah. Ai, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Bismillah. Ha, bismillah. Bismillah. Masha Allah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala
Ina da manyan baki. Ikon Allah. Bismillahir rahmanir rahim.
Akramaka Allah.
Kai, sannun ku da zuwa.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya fama?
Iyalin kalau ko?
Ya aka jira?
Lafiya kalau wallahi.
Yara.
Alhamdulillah, sai godiya. Masha Allah. Ne Allah.
Wato akramaka Allah. Wannan iyali na ce.
To. Allah sarki.
Wallahi cikin ikon Allah, kasan zuciya ba ta da ƙashi.
Kwarai da gaske.
Wallahi aka dan samu matsala dai har ta kai ga baki na ya furta mata kalmar saki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kuma sakin ma ba ɗaya ba har uku.
Uku.
Har uku wallahi akramaka Allah.
Akar makalla, wani irin katobara ne wannan, alhajin Allah. Saki har uku.
Ka san shedan.
Zuƙeƙe mace irin wannan ka furta mata saki har uku mana, ai kai ma ka san kai ganganci.
Wallahi kuma shine kuma gaskiya daga baya sai ne wani tunani.
Eh.
Saboda ina son ta tana sona.
To.
To na bincika dai shine he nake samun labarin ka.
Na'am.
An ce ka kware wajen binciken hadisai da dai sauransu.
Kwarai da gaske. Sosai ma ko malam.
Shine muka zo mu ma idan akwai wani hadisi da za a ɗan duba mana ni da ita mu samu mu ci gaba da zaman auren mu.
To. Ai shi alhajin Allah, shi aure da kake ganin sa rai ne da shi. Kuma babu abin da ke kashe wannan ran kamar kalmar saki. Sakin ma ɗaiɗai har uku.
To ai akramaka Allah ba cikin hayyaci na sake ta.
To alhajin Allah, kana da zuƙeƙiyar mace irin wannan ka tashi kai mata saki ɗaiɗai ɗaiɗai har uku.
Haka sai Wallahi to ai ka san zuciya ba ta da gashi.
Kai maka Allah. Ai na gaya maka babu wani hadisi ko wata aya da ta magana akan irin wannan a ce za a mai da aure saki uku. Ba ta taɓa yiwa ba.
Yanzu aran ma babu wani hadisi mai ɗan rauni da za a ɗan bincika a ɗan lalubo min?
Ai
Har ga Allah ina son matata wallahi.
Hadisi mai rauni dai guda ɗaya ne. Sai dai in auren wani aure ta yi ta fito sannan sai ta koma gidanka.
Idan wani ya aure ta ko wata ɗaya ta ya sake ta zan iya auren ta.
Barakallahu fi. Shikenan. In dai ba hakan aka yi ba, babu wani abu da za a yi wanda za ta koma gidanka saboda haramun ne.
Abin da za a yi akar makallau.
Eh.
Me zai hana kai ka samu ka aure ta? Idan ta wata uku sai ka sako ta, ni kuma sai in ɗauki abata aure.
To yanzu kana nufin auren kisan wuta kenan? A'a. To auren kisan wuta ai kai dai kanka ka san auren kisan wuta haramun ne. Kuma ni dai ba za a haɗa kai da ni a aikata haramun.
Yanzu ya za a yi?
Tashi saƙon nan da na zo da shi.
Sako, yawwa, ai kai ka ce min ka kawo wani saƙon da za ka ba shi.
Akwai saƙo, akwai.
To ya kamata.
To akar makallau.
Na'am.
To daman da dai zan to akwai saƙon miliyan 10 dama a mota.
Eh. Miliyan?
Miliyan 10. A'a. Siya wa yara wake da shinkafa. Sannan kuma idan ka yadda ka amince.
Eh.
Daga duk abin da ake buƙata na aure.
Na'am.
Kayan ɗaki, komai da komai ni na ɗauki nauyi zan bayar. Sannan kuma wannan miliyan 10 tana cikin mota.
Eh.
Taka ce.
To ai shi wannan lamari da kake gani, in aka biyo ta wata hanya, shi ma fa in aka yi hakan ya halatta.
Ya halatta.
A don haka baka da matsala insha Allah.
To alhamdulillah.
In dai wannan ne na ɗauka zan yi. Baka da matsala insha Allah.
Sa'a.
Eh.
A kara maka.
To ba damuwa.
Insha Allah.
To.
To yanzu bari in je mota.
To.
Sai in kama miliyan 10.
To shikenan.
Insha Allah.
To ba damuwa.
Godiya nake Gode fa.
Ba damuwa. Ba damuwa, sai na ganka.
Akaramakallahu.
Ba damuwa.
Godiya nake.
Masha Allah.
Na gode sosai. Na gode sosai.
Miliyan 10 malam. Ga miliyan 10.
Ga mata. Kai. Ai ku Allah. Rabona da in ci kaza da mana kai wata 2. Allah ya kashe ya ban. Wai wai kai. Allah ya kashe ya bani. Alquran.
To fa ke kin ji abin da malam ya ce. Ya ce sai an yi wani auren za a dawo a ɗora.
Ni gaskiya da matsala wallahi.
Menene kuma matsalar?
In ba din ina son in koma gidanka ba, gaskiya ba zan iya auren wani ba. Balle kuma a ce malam.
To in ban da abinki. Yanzu wa za mu je mu samu ya aure? Duk wajen wanda muka je asirinmu ne zai tono. Amma kin ga malam ba zai taɓa tona mana asiri ba. Saboda malam yana da mutunci. Ba zai rufa ba zai tona mana asiri ba, kin ji ko? Ki haƙuri.
Kuma kana ganin bakin sa.
To bakin sa aikin san su malamai akwai cin goro. Eh, haka zaki yi haƙuri, kin ji ko? Eh, ki haƙuri. Ai wata 3 ne kawai ba yawa, zaki dawo mu ci gaba da rayuwa cikin farin ciki ko baby?
To wallahi.
Eh, ki haƙuri, kar ki damu.
Hakan za a yi.
To shikenan, ai kar ki damu, kin ji ko? To na gode sosai, kin ji ko? Eh, ba damuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko sai na balla kyauran nan ne. Salamu alaikum.
A'a. Barka da zuwa.
Yawa, barka da.
Amun lafiya?
Lafiya kalau.
Kai ne a irin wannan lokacin a gigice?
Eh, ni ne akaramakallahu. Akaramakallahu. Ya alƙawarin yau wata nawa da yin maganar mu? Yin wannan biki.
Akalla ba a ƙasar ina ga zai wata 6.
Let's go! Yarjejeniya wata nawa muka yi? Ina matata na ga har yanzu baka sako ta ba.
Astaghfirullah, kana aikata zunubi. Matarka ko matata yanzu a matsayin iyali na take.
Ta wata 3 ba, amma kuma na ji shiru har yanzu baka sako ta taho ba. Yau za ka saka mai ta mu tafi tare. Kafa ta kafa ta sai gida na yau.
Ni dai wannan ka tobara baka je ta daga bari zan kira ta.
Kira ta, kira ta.
Dan matsa daga nan karin. Amarya! A'a, dan ga kuɗa kar ka gane min iyali.
Amma ai iyali na ce nima.
Amarya! Amarya! A'a. Amarya! Ina ga bacci take dan je bata san bacci.
Ko ma me taso ta.
Amarya!
Taso ta.
To, fito.
Mai gida lafiya wannan kiran haka?
Gashi nan dai.
Ah, baby baby.
Shine kai kaga dan tsaya daga nan, bari in da daga nan. Dan koma daga nan gefe haka haka.
To, eh.
Yanzu kin san me ke tafi da shi? Ya kake kiran iyali na kake kira da bibi a gaba na? Za ka aikata zunubi wallahi tallahi.
To, shikenan.
Nan magana ya zo da shi, kira yake wai in saka masa matarsa ta koma. Ke
Baby, so nake mun tuce yanzu da ke mu koma gida mana.
Wace ne? Wane gida?
Gida na mana, ba wata 3 muka riƙe baby, gashi an tafi wata 6.
Ai yanzu ga mai gida ne.
Eh? Ban gane mutu alƙawari ba muka riƙe baby, wata 3 fa zaki tafi ba.
Wani irin alƙawari? A'a wallahi yanzu ai ba zancen wancan alƙawarin.
to
To.
Wallahi babu.
kat magana ta kare dan yanzu haka gara ka kama hanya kai gida. Wallahi billahi koma ciki amarya ko ina zuwa barin sallama iyali kuma ka sauraron ka san Allah in ban tara maka almajirai sun maka duka.
Kana nufin da ba za ka sake ta ba. Akara maka lau.
Billahi la ilaha illa huwa. Ka dai ji abin da ta ce ko?
Na ji abin da ta faɗa.
To ko ka wuce ko in sa almajirai su ma
To wai me ka karanta mata ne ka soya mata tunaninta gaba kiɗa?
kuma
Ni da na san baby ba haka muke da ita ba. Yanzu dai kana nufin ba za ka sake ta ba.
ai kai bi babu.
Ba za ka sake ta ba.
Wallahi kai bi babu.
Na yi asarar miliyan 10 ta da kuɗi na a aure.
A'a ha yo kuma Allah na tuba in ban da ganganci irin naka duke mace kan me zan saki wannan?
Ba za ka sake ta ba. Na yi asara kenan?
Bi babu.
Bi babu.
Ba matar ba kuɗin. Kar kalla ni na je in aikata irin wannan zunubi. Ai na saki wannan.
To ka je Allah, a'a ka je Allah isa. Wallahi ni tsawon dare akan ka.
Eh?
Wallahi sai ni tsawon dare akan ka.
Ba faɗa da malam ba daren.
A'a ha, ni ma tsawon malam ne da kake gani na.
Alƙur'an ba faɗa da malam ba. Wallahi ba faɗa da malam ba daren. Billahi la ilaha illa huwa. In ban da iskanci ka je ka saki mace kuma ni ka zo in aure ta yanda na fara jin daɗin zama da wannan. Ai Allah da in saki wannan. Allah da in saki wannan gara a ce mota ta kaɗe.